Wani yaro ɗan kimanin shekaru 5 mai suna Ayman da aka sace kana aka kashe a birnin Sokoto sun kira ga hukumomin tsaro na tarayyar Najeriya, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da su bi musu kadin jinin ɗansu. An da ya sace yaron ne a daren ƙaramar sallah, wato 29 ga watan Maris, a unguwarsu ta CBN Kwatas Sokoto. Sai bayan kwanaki 48 aka ga gawarsa cikin wani ramin ruwa, wato soakaway, a kusa da gidansu. Dr. Abubakar Hamza shine mahaifin yaron, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
An ɗauki Ayman ya ɓata a ranar daren sallah 29th of March. Ayman ya je sallah ne a masallaci kusan ƙarfe 5 haka, sallar la'asar. To daga nan sai kuma shiru, ba a je ɗore a Ayman ba. Aka yi ta nema ba a gani ba. Kusan shan ruwa haka na dawo ina nema gida, aka ce ai tun da ya je masallaci bai dawo ba, ana ta neman shi ba a gan shi ba. So har lokacin shan ruwa, lokacin magriba yayi, aka sha ruwa, aka sake fita ana ta neman shi a wuya, a duba rizabuwa ko ina na unguwa ba a gani ba. Sai can sai wani yaro da suke wasa tare da shi sai ya ce ai wasu suka ɗauki Ayman cikin mota. Sai aka shiga cikin quarters ana ta nema ba a gan shi ba. Aka je a gate, har dai abu ya kai ga 'yan sanda, aka zo aka kama security na gate. Ranar sallah 'yan sanda suka zo, jami'an tsaro suka zo, aka bincika kuma again aka sake zuwa wurin yaron da baban shi, aka yi magana. Yaron ya sake maimaita ya ce eh, lalle an ɗauki Ayman, wasu suka ɗauke shi, har ya bada kalan motar da aka ɗauke shi.
Daga ƙarshe ya aka yi ya rasa ransa?
Bayan haka dai da aka ɗauke shi, ana nan ana tafiya, tafiya ta yi tafiya, ana ta nema, an kasa jin ɗuriya Ayman. Sai a 17 ga watan huɗu na receiving call daga wani neighbor namu, ya ce ga wata ana ce mata Ummu, ta ce tana da labarin inda Ayman yake, an yi kidnapping saurayin abokiyarta. To shi kuma ya ce ya ga Ayman a gidan a Kebbi a wuraren Kamba. So ta bani labari, ta yana reti duk har yanda Ayman yake kira na da yanda yake kiran maman shi. Sannan kuma ita za ta yi ƙoƙari a ga an karɓi Ayman. Muka je ita har muka je muka same ta Kebbi, har ta yi maganan cewa ga kuɗin da za a basu, har ta karɓi kuɗi da cewa za su kawo Ayman. Ba su kawo Ayman ba. Muka dawo muka yi reporting ma DSS, suka ce za su kawo shi ranar Monday nan. Muka dawo Sokoto daga Kebbi, ba su kawo shi ba. On Tuesday suka ce za su kawo shi ƙarfe 10 na dare, ba su kawo ba. On Wednesday ba su kawo ba. To a ranar ne muka sake koma DSS muka yi musu complain. So da muka yi ma DSS complain, a ranar ta shigo Sokoto matan, suka je suka yi arresting nata a Sokoto. Bayan sun yi arresting nata kuma suka sake arresting mutumin da ya haɗa mu da ita. Bayan like 17 hours kuma aka sake dawowa dai, aka ce ai kuma ƙarya take, abin da ta faɗi ƙarya ne. Ana nan dai suna bincike, amma dai ba su ba mu feedback. Su sai shekaran jiya ranar Alhamis sai gashi da sassafe aka kira ni wai an ga Ayman a cikin soakaway. Soakaway ɗin da yake a cikin quarters ɗin, kuma ba wari, dan akwai ɗan tazara kaɗan amma dai bai kai kilomita 1 ba da gidana. Ba wuri ne wanda ake zuwa a yi wasa ba. Kuma the confusion is yaron an riga an ce an ɗauke shi da mota, amma sai gashi an ce yaro yana cikin soakaway. Kafin a ɗauko shi sai da jami'an tsaro suka zo, DSS sun zo, kuma police su ma sun zo. Aka cire shi, da aka cire shi da har an je za a turbuɗe, sai aka ce sai an koma an yi autopsy dai da wasu necessary investigation. An binne shi a ranar Alhamis ɗin bayan an ɗauki duka wani specimen da ake so a ɗauka.
To yanzu kai me yasa kuke neman ɗauki daga hukumomin tarayya?
Eh to, abin da yasa yanda yanayin abin ya kasance shi yasa muke neman wannan ɗauki. Saboda ka san harkan bincike, eh gaskiya sun yi nasu ƙoƙari, saboda gaskiya from the first place kama ta wani abu ne mun ji daɗi, saboda they have done their best an kama ta, amma kuma yanzu haka as I'm talking to ummun nan an bada ita beli. To saboda haka muke kira ga ƙungiyoyi masu kare hakkin bil'adama da hakkin yara da ita karan kanta federal government, even the state government ma, in za su taimaka mana na ganin cewa an kwato mana hakkin wannan bawan Allah da aka yi ma wannan kashin gilla.
Dr. Abubakar Hamza ke na mahaifin wani yaro da aka kashe a Sokoto. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.